Umarnin Uwa, littafi na biyar, littafin Hajiya Halima Abdullahi Kemashi. To a littafi da ya gabata, darasinmu na huɗu dai, kun ji inda muka kwana. To ba tare da ɓata lokaci ba ko za mu wuce a ciki. Ci gaba da labarinmu na littafin Umarnin Uwa, littafi na biyar, don jin yadda za ta kasance. A littafi na huɗu dai kun ji inda muka kwana. Tunanin me kake yi ne, likita? Asma'u ta katse masa tunanin abin da yake so ya zurfi a cikinsa. Asma'u, yanayin da na ganki na damuwa lokaci ɗaya har kuma hawayen ke zubo ya taɓa zuciyata sosai. Na fahimci ba zan samu karɓuwa a cikin ruhinki ba, sai dai bana jin zan iya haƙura da ke tunda har na ɗora idanuna akan fuskarki. Sai dai kuma ba zan so na takura miki ba, saboda haka ki bani shawarar har hanyar da zan bi domin na danni zuciyata ta haƙura da sanki wadda ya mata dirar mikiya farar ɗaya, domin ban san yadda zan yi ba. To a littafi da ya gabata dai inda muka kwana kenan. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafin Umarnin Uwa, littafin ke mashi, littafi na biyar kuma daga taskar ɗan Hamza, sai mu je zuwa mu gaya za ta kaya. A ci gaba da labarinmu na littafin Umarnin Uwa kuwa, Asma'u ajiyar zuciya ta yi, ta ɗora idanunta kan fiskan Dr. IS, sannan ta fara magana cikin ƙoƙarin kwantar masa da hankali domin ya samu nutsuwa, domin ta fahimci kalamansa da gaske yake furta su ba da wasa ba. Likita, ta yaya zan iya sanar da kai yadda za ka yi control ɗin zuciyarka bayan kai da kai kake da ita? Kana da iko kuma kana da dama a lokacin da za ka iya yin duk yadda ka so da zuciyarka. Ina so mu yi sallama a nan domin kana da buƙatar dogon nazari bayan ka isa masauƙinka. Dr. IS ya ce shi kenan. Amma idan ba za ki damu ba, zan so ki bani lambar wayarki. Ka gafarce ni likita, babu lambar wani ɗa namiji a cikin layi na face ta mahaifina. Dr. IS ya yi mamakin abin da ta faɗa, bai ce wani abu ba sai gyaɗa kai ya alamar gamsuwa, ya ce shi kenan, bari na baki saƙo. Ya buɗe murfin motarsa ya ɗauko wasu manyan leda guda biyu ya miƙa mata. Wannan tsaraba ce da na yi miki. Ta ja baya kamar wadda ta tsorata. Dr. IS ya ce ki karɓa don Allah. Asma'u ta ce na gode likita, ka bar shi don Allah. Ya matso ce sai kin karɓa. Babu yadda ta iya, a dole da ya matsa mata hannu bibbiyu ta sa ta karɓa ta yi godiya. Daga haka suka rabu. Sai da ya shiga gida ya tsaya inda ta bar shi. Tunani yake kala-kala game da ita da kuma abokinsa Dr. Mas'ud zuwa lokaci guda, sannan ya buɗe motarsa ya shiga ya bar gurin. Kai tsaye masaukinsa da ke Daula Hotel ya nufa. Zuciyarsa bata daina yi masa saƙa ba har ya buɗe ɗakinsa na hotel ɗin ya shiga, wadda ya kama ya faɗa ya zauna kan gado ya dafe kai. Zuciyarsa na ta harbawa, tunani iri yake kala-kala wadda ya addabe ta. Bai daɗe da zama ba aka yi kiran sallar magariba, don haka ya tashi ya buɗe banɗaki wato toilet ya shiga ya alwala ya fito zuwa masallacin da ke hotel ɗin domin bin jam'i ya yi sallah. Bayan idar da sallah sai kawai aka yi yana filfilu, sannan ya nufi reception ya yi odar abincin dare. Da ya dawo ɗakin sai tunanin Asma'u ya dawo masa sabo a zuciya. A haka har lokacin sallar isha'i ya yi, da ƙyar ya iya daurewa ya koma masallaci domin bin sallar jam'i na isha'i ɗin. Lokacin da Asma'u ta shiga gida ita ma sai ta shiga tunanin wannan al'amari, wai wannan me kenan? Ta rabu da likita ko kuma likita ne ya rabu da ita? Ga kuma likita ya zo yana santa. Anya ko babu wata babbar jarabawa a rayuwarta? A ta duniya ta shaida irin son da take wa Dr. Mas'ud. Shine mutum na farko da ta taɓa so a rayuwa, irin son da bata yi zaton za su rabu ba. So wadda ya mamaye dukkanin sassan jikinta, tana ganin ba abin da zai iya raba su, ba za ta iya rayuwa ba in babu shi. Tunda ta yi kuka har hawayenta zai ƙare, ta yi damuwan da zai zamo mata tamkar ba za ta taɓa sanin wani farin ciki a rayuwarta ba sai damuwa. Da jikinta da ruhinta sun tabbatar da cewa ta yi rashin gwarzon masoyi kamar Dr. Mas'ud. A hankali ta ɗauki filo ta rungume a jikinta ta shiga tariyo rayuwar soyayyar da suka yi na tsawon shekara 3 ita da Dr. Mas'ud kafin su yi aure. Gashi har yau shi da kansa ya haƙura da ita, duk da dai cewar ta fahimci ba don son ransa ba ne, kuma ya yi iƙirarin domin nema mata sauƙi ne ya yi haka. Sai kuma ta gani a ɓangarenta ba ta ga wani sauƙi da yake iƙirarin nema mata ba, tunda dai har yanzu ba ta samu kwanciyar hankali da faruwar hakan ba. Saɓanin haka ma kullum tana cikin damuwa ne da tunani kala-kala, duk ta rame ta je mai ta lalace kamar mai ciwon jiyar da ta shafe watanni a kwance. Ta tabbatar irin wannan hali da ta tsinci kanta a ciki, Dr. Mas'ud bai nema mata sauƙi kamar yadda ta yi imani a ɓangaren sa ma ba sauƙi. To ina amfanin biye wa shawarar da zuciya ta rinjaye shi ya raba kansa da farin cikin?
Farin ciki ita ma ya raba ta da shi. Bata taɓa jin haushinsa ko kuma jin tsanarsa a zuciyarta ba, maimakon haka sai tsananin tausayin sama da take ji. Shi kuwa a can ɓangaren su ji yake a jikinsa Asma'u ta tsane shi a rayuwarta, har yana ɗauka cewa shine mutum na farko da ta tsana a rayuwarta take jin haushinsa. Asma'u ta fashe da kuka, kukan da bata san lokacin kuka ne wadda ita ma bata san dalilin shi ba, bata san kuma adadin da ta yi ba. Ta sa hannu a ƙarƙashin ɗaya matashin kan da ke kusa da ita ta ajiye, ta ɗauko hoton Dr. Mas'ud ta zuba masa ido, yana murmushi kamar idan ta kira shi zai amsa mata. Nan da nan kuma sai kuka ya ƙara ƙwace mata. Kuka ya riga zame mata jiki, har idan bata yi shi ba ba ta jin daɗi. Don haka bata san mahaifiyarsu Hajiya Maryam na tsaye a bakin ƙofa tana kallon ta ba. Tun shigowar ta gidan ta ga yanayinta, ta fahimci lallai akwai tashin hankali a tare da ita. Gyaran murya ta sannan Asma'u ta ankara da tsayuwarta, da sauri ta mai da hoton ta ajiye ƙarƙashin filo. Hajiya Maryam ta iso inda ta kiranta a ɓace, yayin da ita kuma Asma'u kunyar ganin mamanta ya sa ta ta sunkuyar da kai tana goge hawayen fuskanta. Hajiya Maryam ta tsaya a ɓarin gadon tana duban ta cike da takaicin ganin yadda ta mai da kanta. Asma'u, Hajiya ta kira sunanta a fusace, ta ɗago kai a tsorace ta ce, "Don Allah." Har sai da gabanta ya faɗi domin bata taɓa yi mata irin wannan tsawa da ta daka mata yau ba. Suna haɗa ido Asma'u ta sunkuyar da kai. "Wai ke wace irin yarinya ce shashasha wadda Allah ya yi da wata irin sakaryar zuciya? Har yanzu ba za ki daina tunanin Dr. Mas'ud ba, ki ba za ki nutsu ba?" Ta nuna ta da hannu a fusace. "Ki gaya min yadda kika koma, ki duba fa, kin zama wata sakarya shashasha akan ɗa namiji. Bayan ya riga ya ci mutuncin ki, ya nemi tozarta ki, amma kin ƙwalla farai a kansa saboda shi shine autan maza." Ta tsaya sai faman huci take, ta ƙara hasala. Asma'u babu bakin magana, ta yi muƙu, duk tsoro ya rufe ta. Ashe dama mamansu tana da zafi haka, lallai dole ta shiga taitayinta. Ta yi faɗa sosai. Asma'u ta shiga taitayinta, sai dai maman da ta fusata da yawa, sai dai a wani ɓangare na zuciyarta ba ta ganin, tana gani ba laifinta ba ne, zuciyarta ce ta ja mata, ta ce jagaba. Tana so ta cire Dr. Mas'ud a zuciyarta amma ta kasa. Tana tuno tana so ta manta da shi, ta daina tunanin shi, amma hakan yaƙi. To ya za ta yi da rayuwarta ne? Amsa na gare ku masu sauraro. Asma'u ta buɗe baki da ƙyar, jikinta har wani irin rawa da girma yake yi, ta ce, "Mama, don girman Allah ki gafarce ni, ni kaina ban sanya zan yi da tunanin da." Cikin tsawa ta katse ta. "Ki yi mini shiru shashasha, ki je tunanin ɗa namiji ya kassara miki rayuwa. Wa ya sani ma ko ya gaji da ke yana neman hanyar da zai rabu da ke ne, shi yasa da wannan dama ta zo ya ga hanyar rabuwa da ke ta zo masa cikin sauƙi. Ke ba za ki iya saurin rabuwa da shi ba ne, ba ki san sharrin ɗa namiji ba ne? Za ki zauna ki biye wa zuciya da tunanin ɗa namiji ya zama ajalinki." Ta juya a fusace ta bar ƙofa, ta fice, ta turo ɗakin da ƙarfi ta wuce shashinta. Asma'u ta sake haɗa gayo kai da gwiwa ta fashe da kuka, wani sabon kuka mai tsoma zuciya. Oh ni Husna, ya zan yi da raina? Na shiga uku, wayyo Allah. A daidai nan kanwarta Zulaiha ta zo ta rungume ta tana kuka tana taya ta. Cikin falo Hajiya Maryam ta iske Zulaiha, ganin da Zulaiha ɗin da ta yi wa mamansu ne ta shigo tana bambamin faɗa da fushi. A fusace Zulaiha ta yi ɗaki domin ta san akwai abin da Asma'u ta yi, ballantana da ta ji mamanta na faɗin shi kenan a ce wai namiji ya sauwaƙe miki shi da kansa ba tare da laifin komai ba, amma duk kin bikin hana kanki sakat. Mu iyayenki ba mu samu sukuni ba, ke ma haka, to wallahi ba zai yiwu ba. Bari abban ku ya dawo za a san wacce za a yi, tunda dai kin gama idda gara ki fito da miji ki aure kowa ya huta. Zulaiha ta ce, "Da Allah Anti Asma'u ki yi haƙuri ki dangana da tawakkali a ranki. Yanzu kin gama mata fara jin haushin wannan abin da kike sa wa ranki. Dama abin da nake jiya miki kenan." Asma'u ta ɗago fuska suka haɗa ido da Zulaihat. Ta ɗan yi wani irin yanayi ta ce, "Ya zan yi da raina ne Zulaihat? Ko ma menene koma nake so in koma da ni ma so nake in daina tunanin Dr. Mas'ud, abin nan yayi min yawa, ba zai yiwu in daina tunaninsa ba. Please tashi mu je ki taya ni bawa mama haƙuri, amma ba zan taɓa daina tunaninsa ba." Kuka ya sake zuwa mata, da ƙyar Zulaihat ta rarrashe ta, sannan suka miƙe suka nufi shashin wajen mama. Wannan kenan. To bari dai na bar su su ƙarita da maman ne, bari na yi gefe guda. Kwanan Dr. IS biyu ya fara shirin komawa gida, don haka ya sake komowa wurin Asma'u domin yin sallama. A ranar da ya tarar da Honorable Habib yana gida, don haka ya yi farin ciki da zuwan Dr. IS kamar yadda ya kasance. Sai ka rantse da Allah ya san shi, ko don kasancewar Doctor mai ƙwarjini da fara'a ne. Honorable Habib ya saki fiska suka gaisa da Dr. IS. Idan ka gansu lokacin da suka ɗauka sai ka rantse sun san juna a baya. A falon saukar baƙi na musamman ya sa aka iso, ya sha manyan kaya, shadda ginza.
ginza ce wadda ta sha aiki mai kyau, ko ba a faɗa maka ba za ka fahimci kayan mai tsada ne. Ga takalmin da ya saka da duk kalar kayan ne, hular kansa ma haka, sai agogon da yake hannunsa wadda ya masa kyau. Akwai wani ɗan ƙaramin biro sanye a aljihu rigarsa. Zulaihat ce ta kawo masa lemon kwali mai sanyi da soyayyen nama a cikin wani faranti na glass, sai kuma ruwan sha na roba na kamfanin Swan. Bayan duk ta ajiye masa ne har yana tsokanar ta kasancewarsa mai wasa da dariya. Abinka da wayayya 'yar makaranta, sai ta saki jiki suka yi ta hira, haka yasa ta burge shi sosai. Sunan ki fa? Sannan ki fa kai, kin sha aiki, wannan zirga-zirga haka, ai ko ɗan sarki sai haka. Zulaiha ta murmushi ta ce, kafi wani ɗan sarkin ma, al'adar gidanmu ce girmama baƙonmu. Dr. Is ya fara sakin jikinsa, ballantana ma ne da yau na riga na zama ɗan gida ko? To ka gani ai. Suka sa dariya yana mata godiya. Ya dube ta lokacin da ya ciro wayarsa saboda jin shigowar sako zai duba. Ya sunan kanwar tawa ko kuma antina ne ma? Ta yi saurin kama baki, a a a a a, rufa mini asiri, ka bar ni a kanwar da kar a matsayin ya min yawa. A daidai nan Asma'u ta sake zo, ta zo ta same su, ta yi musu sallama suka amsa a tare. Yadda ta same su suna hira ne abin ya bata sha'awa ya burge ta. Ganin zuwan Asma'u ne sa Zulaiha ta tashi za ta koma ciki. Dr. Is ya dago kansa ya dube ta ya ce, kin yi mantuwa fa. Zulaiha ta tsaya ta juyo da sauri ta dawo ta tsaya kusa da Asma'u tana kallon fuskansa cike da walwala da fara'a. Me na manta kuma? Ta tambaye shi. Baki sanar da ni ba za ki tafi. Dariya ta ce, au, ni na manta ma, na zaci wani abu na manta. Ta dubi Asma'u kana ta dube shi ta ce, antina za ta faɗa maka. Asma'u da bata san komai ba ta dube ta tana dariya ta ce, a'a, ni dai ba ruwana, ku ƙarisa maganar ku banda ni a ciki. Dukkaninsu dariya suka yi, Asma'u ma ta taya su dariyan ɗin. Zulaihat sunana, ta faɗi haka yayin da ta juya za ta tafi ta bargun Dr. Is ya yi dariya yana duban Asma'u, wannan kanwar tamu babu dama. Asma'u ta ɗan sunkuyar da kanta ƙasa, sannan ta ɗago da fara'a ta ce, ina ruwan Zulai, ina ruwan Zulai? Ya dube ta da sauri ya ce da ita, ya kike ɓata mata suna Zulai, sai ka ce wata Rama. Asma'u dariya ya ƙwace mata ta ce, Rama kuma? Lallai ka gama da Zulaihat. Ina ma a ce mata, ina ma tana nan da ta mayar miki da amsa, ita ma za ta mayar maka da amsa kai ma. Dariya suka yi su biyun nan suka yi gaisuwar ta haɗuwa biyu da suka yi, sannan kuma kowa ya fuskanci ɗan uwansa cike da nutsuwa da sauraron Dr. Is ya gyara zamansa da farko dai ya fara magana. Asma'u, yau nake son zan koma garinmu, sai dai na san koma wannan ba zai min daɗi ba, zan koma ne ba dan na so ba. Asma'u ta dube shi bayan ya yi shiru tana wasa da ɗan ƙaramin key holder da ke hannunta mai kyau. Ta ce, to me yasa zaka koma, me yasa kuma zaka yi tafiyar da ranka baya so? Ta tambaye shi cike da nazarin fuskarsa. Dr. Is ya ce da ita a tausashe, ban samu abin da na zo nema ba ne, kin ga kuwa ai ba zan zama bai ganni ba. Ya ƙura mata ido kamar ba zai ɗauke daga kanta ba. Asma'u ta sunkuyar da kanta, ta fahimci manufarsa na cewa bai samu abin da ya zo nema ba domin sa ba, don haka sai ta rasa amsar da za ta bashi. Amma a ƙasar zuciyarta ta san cewa tun da dai mahaifinta ya gan shi kuma ya sauke shi a wannan falo na musamman, ya yi na'am da shi kenan. Ai kuwa babu magana, ya riga ya samu labarin zuwansa na farko a gun mamansu, wato Hajiya Maryam. Dr. Is ya katse tunanin Asma'u. Tunanin me kike ne, Asma'u? Ta ɗago ido ta kalle ta, ta kalle shi amin tana murmushi. Babu komai, kawai dai. Sai ta yi shiru bata ƙarisa ba. Yana nazarin fuskanta ya ce, kawai dai me? Ki faɗa mana, Asma'u. Kawai sai nake ta ji nauyinsa, ga ƙwarjinin da ya mata fiye da maganin da ta yi mishi na farko. Yau fa ta fi ganin kyawunsa da cikar ƙwarjininsa. Ke nake sauraro, Asma'u, abin da ya ce da ita kenan. Ta ce, likita, ka yi haƙuri, na san za ka ji haushina a ranka, amma zan so a ce duk dai in dai har ka fahimce ni, ka fahimci abin da nake nufi shi kenan. Dr. Is ya ce ajiyar zuciya ce, me kika yi mini da zan ƙullace ki a raina saboda Allah, saboda kin faɗa mini abin da ke zuciyarki cewa na yi haƙuri da ke? Wannan ba wani abu ba ne da zai sa na ji haushinki, Asma'u. Ina so ki sani cewa ki riga kin shiga zuciyata. Ganin farko da na yi miki na sanya ki a raina daga lokacin zuwa yanzu. Haka zalika kuma kar ki yi mamakin jin cewa ba zan iya sani ta yadda zan iya haƙura da ke ba har sai dai in cire raina daga zuci, in cire ki daga zuciyata. Hakan zai wuya, Asma'u. Ki daure ki so ni, ki amince na zamo ɗaya daga cikin waɗanda suka zo da sa'a a duniya.
Kalaman nan nasa sun yi yawaita yawo ne a kwakwalwanta, ta fara jin wani sabon yanayi a ranta game da shi. Don haka ta dube shi da kyau sosai ta ce, "Likita, me yasa ka fitar da kanka daga cikin masu sa'a har ma idan na amince da soyayyarka za ka samu shiga cikinsu?" Dr. SIS a sanye ya ci gaba da cewa, "Duk ɗa namijin da ya sa'ar samun mace kamar ki, to lallai kam sai dai kowa ya yi masa murnar samun kwanciyar hankali da nutsuwa, domin ke mace ce mai girma." Asma'u ta ji wani irin fari a ranta, tabbas kanta na neman ya mata nauyi ne. Babu abin da yake furta mata irin, babu wanda ya taɓa furta mata irin waɗannan kalamai face Dr. Mas'ud. Ta ce, "Likita, kana saka ni ina jin nauyinka da irin waɗannan kalamai naka suna nauyi a gare ni. Ma'ana kada ka fasa mini kai, ka dinga nuna mini wani abu, ka dinga ganin kamar na fita daban a cikin sauran mata. Ni ma ina da halayyar da duk sauran mata suke da shi. Me yasa kake son bambanta ni da su?" Likita ya murmushi, "Asma'u kenan, ai Allah ma ya riga ya fitar da ke daban daga cikin wasu matan." Ta ce, "To shi kenan doctor." Ya gyara zamansa. "Ina jin ka, kina da ladabi, kina da ibada, kina da haƙuri, kina da kunya, kina da ladabi da biyayya, kina da nutsuwa da kamewa da kamun kai. Waɗannan halayya kaɗai sun isa duk wani ɗa namiji ma'abocin hankali da tunani da zai so samun kusanci ga mai irinsu. Asma'u, da za ki amince min ki bani haɗin kai na zamo ɗaya daga cikin waɗanda suke da kusanci da zuciyarki, tabbas da zan yi na kasance mai babban sa'a a cikin waɗanda suka fi kowa farin ciki a rayuwarsu." Allah sarki. Asma'u ta fara jin kalaman nan nasa suna kai komo a kwakwalwanta, ta dinga jin muryar nan tamkar muryar Dr. Mas'ud, haka kalaman ma. A take ta tsinci kanta cike da al'ajabi ta yadda ta haɗu ta tunanin wannan bawan Allah mai irin waɗannan halayya na Dr. Mas'ud ɗin. Ta cikin wani irin yanayi Asma'u ta miƙe tsaye, ta juya gabanta kudu da arewa, hannayenta ta tsaya kyam, ta ja da baya, muryarta a tausashe ta fara magana. "Kalamanka suna matuƙar bani tsoro, suna tsoratar da ni, suna firgita ni. Waɗannan kalamai irin na ɗan uwanka ne likita. Tabbas al'amarinka akwai ban mamaki, tabbas al'amarinka yana matuƙar ɗaure mini kai, domin duk kalamanka komai naka ɗaya ne da na likitan farko. Zuwanka na farko na ji wani irin yanayi a jikina tare da kai, sai dai kuma har yanzu ina mai baka haƙuri, bana jin zan iya sake da wasa har ma na sake son wani ɗa namiji a zuciyata." Har yanzu babu abin da ya tsaya masa a rai sai irin zancen likitan da take ta masa. Ya ce, "Asma'u, wai shin wannan likitan kan wani likita ne, kuma menene tsakaninki da shi? Me ya miki? Da Allah ki fitar da ni daga wannan duhun da kika jefa ni akan zancen likita likita da kike ta yi." Asma'u ta yi wani murmushi na dole ko kuma in ce na yaƙe. "Likita Ibrahim Saraki kenan, ka yi haƙuri, wannan ba abin da za ka damu kanka da sai ka sani ba ne." Dr. Ayas ya miƙe tsaye, shi ma jikinsa a sanye, yana kallon ta da ranannun idanunsa. "Shikenan Asma'u, insha Allahu zan haƙura kamar yadda kika ce na haƙura da ke. Sai dai kuma ina so ki taya ni da addu'ar samun gafara a wurin Ubangiji na, saboda na san wata rana sanki da ya shiga ruhina zai iya zama ajalina." Jin wannan kalamai daga bakinsa ya sa ta yi saurin juyowa ta taho gare shi. Sanda ta matso gaban shi ta durƙusa a gwiwanta bisa wani zazzafan hawaye da suke zubowa daga idanunta, ta ce, "Don girman Allah Dr. IS." Cikin karyayyar murya ta ce, "Please doctor, forgive me, forgive me. Idan har ka riƙe ni a zuciyarka, Allah ba zai taɓa yafe mini ba. Ka yi haƙuri da ni a zuciyarka, har zuciyarka, kada ka bar sona ya yi sanadiyar rasa ranka. Yin hakan tamkar zai zama cewar ni ce na kashe ka da kaina." Ganin kukan da take nesa shi kwalla ta taruwa idanun shi shar-shar ba kaɗan ba. Ya tayar da kansa yana kallonta, hawaye ne cike a idanunta suke bin kumatunta. Hawayen da ya taru a idanunsa ya ɗiso zuwa kumatunta da tafin hannunta ɗaya. Ta tare tana masa wani irin kallo tare da roƙonsa. Asma'u ta bi ɗigon hawayen nan da kallo, jin shi ta da wani irin ɗumi-ɗumi har ma da tamkar wadda aka dafa shi. Ya ce, "Asma'u, babu laifin da kika yi mini da har zaki nemi gafarata. Ni ne wadda na yi miki laifi, ni ne kuma wadda ya fi cancanta da na nemi gafaranki, saboda na zo na sanya ranki cikin damuwa ta yanda har kike neman nake neman tirsasa ki akan lallai dole sai kin so ni. Ni ne wadda zan nemi gafara." Asma'u ta yi saurin ɗaga hannu ta katse sa ta fara magana. "A'a, a'a, a'a, kada ka fara faɗan haka likita. Wallahi babu dole, babu tirsasawa a lamarin nan. Shikenan, zan Na yarda da kai, zan yi nazari akan buƙatarka, amma ina so ka bar lokaci. Cike da mamaki na jin kalamanta wadda suka ratsa dodon kunnensa, ya dube ta cike da duba na wani irin yanayi da murmushi. Asma'u, da gaske kin amince da ni? Ta miƙe tsaye cike da jin kunyar haɗa ido da shi, ya ce, "Please and please, Asma'u, are you sure kin amince da ni? Zaki so ni kamar yadda nake son ki?" Rufe fuskanta ta yi da tafin hannunta, ta juya baya ba tare da ta ce da shi uffan ba, cike da farin ciki. Allah na gode maka, Allah na gode maka. Ya faɗi haka daidai lokacin da ya ɗaga hannunsa sama, sai a lokacin suka haɗa ido. Ai kuwa suna haɗa ido sai da ta shiga wani irin yanayi, kukan da ta ga yayi ne ya firgita ta. Lallai ta fahimci da gaske yana son ta ba da wasa ba. Ba wani abu ne ya tsorata ta ba face gudun kar ta zo ta sake faɗawa gidan jiya, ta sake shiga ta tsunduma a cikin so. Bayan sun yi aure suna zaman soyayya da faranta wa juna rai, a zo a raba su. Idan haka ta kasance a gare ta, to ta tabbatar ba za ta sake farin ciki a rayuwa ba. Dokta ya kalle ta ya ce, ki je ki turo mini abban mu, ina so mu yi sallama da shi domin lokacin tafiya na yanzu kuma ai sai ki bani lambar wayar ki. Ki je ki turo mini abban mu domin zan wuce yanzu kam, sai ki bani lambar ki ai. Goge fuskanta ta ta kalle shi ta ɗan yi murmushi. Ba yanzu ba, sai ka za ka wuce tukunna. Ya gyaɗa kan shi ya ce, to babu matsala. Ta wuce domin yi wa Abba magana. Farin ciki fal zuciyar Dr. IS. Ya koma ya zauna ya ajiyar zuciya, ya ayyana irin halin damuwar da zai shiga idan aka ce Asma'u bata karɓi soyayyarsa ba. Lallai ko ba ƙaramin so yake yi mata ba. Honorable Habib ne da fara'arsa suka sake gaisa cikin girmamawa. Dr. IS ya zube da nufin gaida shi, amma sai Honorable ya riko hannunsa ya miƙar da shi. Haba likita, kai kuma ai abokina ne. Yana dariya. Dr. IS ya sun koyar da kai, dama zan wuce ne, shine na ce taimaka magana mai sallama, in ji Dr. IS. Allah sarki, na gode sosai. Sannan kuma ina fata Abba za a bani auren Asma'u. Honorable Habib Murmushi ya ce, wannan me zai hana? Ka nemi amincewa a gurinta ku daidaita kanku. Idan wannan ta tabbata an gama. Dr. IS ya ji daɗin kalaman Honorable. To godiya nake Abba, Allah ƙara girma, amin. To bari su zo ku yi sallama ko? Honorable Habib ya shiga ciki, jin kaɗan Hajiya Maryam ta fito suka yi sallama. Tana koma Zulaihat da Asma'u suka izo. Sai da suka yi wasa da dariya da Zulaihat ya kawo kayan shafe-shafe da kwalliya na mata cike da leda ya ba wa Zulaihat, har ma da kuɗi ₦10,000. Cikin murna ta karɓa ta yi godiya, ta juya ta bar su da Asma'u. Asma'u ta dube shi ta ce, haba likita, wannan kaya haka? Dr. Is ya ce, ina ɗawainiyan take a nan? Ku dai mata koyaushe idan aka yi muku abu sai kun mai da shi babba. Dariya ta ce, na gode, Allah saka da alkhairi. Ya ce amin. Ta raka shi gindin motarsa, sannan ya ɗauko wani farin ƙaramin akwaku ya miƙa mata da wani abu a ciki sai ƙyalli yake ta yi. Ta karɓa tana duba ta ga zobe ne na gol a ciki mai shegen kyau da tsada. Tana masa godiya. Ya dube ta da fara'a cikin zoliya, wannan zoben alkawari ne, ki tabbatar kin kula min da shi. Ta ɗan yi wani hararen wasa. Ajiye shi, ajiye shi ma zan yi kona kyautar da shi. Yayi dariya, na san dai kin sa sai kin sa a gabana sai na faɗa sai na ji daɗi kai. Don haka in kika yi haka kika kyautar ko kika yar ko kika ajiye har kin sa gabana ya faɗi, to an ƙi a ji tsoron. Asma'u ta ƙyalƙyale da dariya. A nan dai suka rabu da farin ciki. Kafin su rabu ya ba ta lambar wayar shi, ya ce tunda ta ƙi ta bashi ta to bari shi ya riga ta. Da za ta faɗa masa ya shigar, ya ce ya ƙi. In ta ga dama ita ta kira shi ya ga shin da gaske take yi ya kai matsayin ko kuma yaya. Sai da ya bar gurinta ya juya ta shiga gida, ta ga gida da tunaninsa. Har yanzu mamakinsa take, har tana zargin anya bai san wani abu a game da ita ba, domin hatta kalamansa suna mata yawo a ƙwaƙwalwa, suna ɗaure mata kai. Wasu maganganu nasu tamkar na Dr. Mas'ud ne. Da irin wannan tunani ne ta so mai sai kawai ta samu kanta jikinta ya mugun sanyi, ta fara wasu sake-sake a zuciyarta waɗanda suka jefa ta wani irin yanayi na tunanin da ta taɓa yi irinsa. Ta san cewa a yanzu samun miji kamar Dr. Mas'ud ba ƙaramin aiki ba ne, mai ilimi, mai kula da addini, mai ƙoƙari, wadda ya iya soyayya da kula da mace da tarairayanta da dai sauransu. Haka kawai sai kuma take ji zuciyarta na wani irin yanayi. Shi ma Dr. IS yana da irin waɗancan halayya kwatankwacin Dr. Mas'ud. Domin kamar yadda take hankalta a tare da nazarin maganganunsa da kuma irin yadda ya nuna lokaci guda ya faɗa a santa, ta yadda da hakan. Wannan kenan a gefe guda na cikin littafin labarin Umarnin Uwa, littafi na biyar, tare da ni naku ɗan Hamza. To yanzu dai bari mu waiwaya gida mu gani wace wainar ake toyawa game da Hajiya Sakina kuma. Don haka mu koma gida mu ga me ke faruwa. Na yi gaba. A gefe guda kuwa, Hajiya Sakina ciwo ya tsananta ne a gare ta, ciwon rabuwa da ɗanta da kuma ciwon takaicin baƙin cikin da take ciki wadda ke cin ranta, wanda take jin haushin abin da ‘yar uwanta ta yi mata, wadda ya sa har ma ta fara tunanin ko dai dama Hajiya Kubra ta yi shirin wargaza rayuwar ɗanta ne don kawai tana ganin babu damar hanyar ne da burinta zai cika sai ta wannan hanyar abin da ta shirya na haɗa aure tsakanin ɗiyarta Na'ima da kuma Dr. Mas'ud. Wannan hali da take ciki ne ya matuƙar damun Fatima, duk da cewa Fatima yarinya ce, amma hakan bai hana ta shiga cikin damuwa ba na rashin ganin lafiyar mahaifiyarsu, ga kuma rashin sanin inda yayanta Dr. Mas'ud ya shiga. Da yammacin ranar wata Lahadi suna zaune, wata aminiyar Hajiya Saratu ta zo duba jikinta saboda labarin da ta samu jikinta ya yi zafi sosai. A nan Hajiya Sakina ta bata labarin duk abubuwan da suka faru. Saratu ta ji ciwon abin nan sosai, ta ce, amma gaskiya Hajiya Kubra bata kyauta ba. Ina mata kallon mace mai tunani da hankali da wayo, ashe duk abin nan da take shi na banza ne. To yanzu da take fushi da ke saboda tana ganin sun samu Alhaji Ahmadu Daula, ko kuwa abin da take tunani kenan. To dama can ba dan Allah da Annabi take son yin auren ba. Ke ma kuma Hajiya Sakina ai da laifinki, tunda kika kasance haka da har kika biye mata kuka taru kuka wargaza rayuwar gidan Dr. Mas'ud. Ni ban ga laifinsa ba ana, babu laifin komai da na gani nashi. Yanda suke zaman lafiya da yarinyar nan, a ce ya jure ganin wulakancin da ake mata, ba zai so haka ba, ko kuma a ce ana cin zarafinta haka. Hajiya Sakina ta ɗan yi tari ta ce, Hajiya Saratu, babban takaici na a yanzu ban ma san inda Masa'udu yake ba, yayi fushi ya guje mu. Kuka ya ƙwace mata. Hajiya Saratu ta fara bata haƙuri. Sai dai haƙuri Hajiya Sakina, amma duk kuskuren nan naki ne. Inda ita ta haifi Masa'udu, wallahi ba za ta taɓa yarda a wargaza mata rayuwar ɗanta haka ba. Wannan lamari sai dai mu ci gaba da addu'a, amma duk inda Masa'udu yake zai dawo gare ku, ko da fushi yayi ai ba bai da kamar ki a duniya. Ki ci gaba da addu'a kawai, ba zai taɓa canza ki ba. Ai ina ganin yayi haka ne saboda zai ƙaurace wa ganin idon Asma'u. Ina mai tabbatar miki da zaran ya samu labarin ta yi aure zaki iya ganin sa. Amma wannan lamari bai yi daɗi ba gaskiya. Hajiya Saratu ta jinjina kai tana nazarin al'amarin. Hajiya Sakina ta ce, amma Hajiya, ina ganin ni ce maman na fi cancanta na ɗauka da zafi akan Kubura, domin ni ta yi wa cuta, ni ta addabe ni a halin yanzu. Ko mafi Alhaji Ahmadu Daula ai suka samu, bai kamata a ce ta yi mini irin wannan ba, bai kamata ta yi watsi da ni a matsayinta na ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya muka ba, kuma bai kamata ta juya min baya saboda haka ba. A haf, ke dai ki rabu da ita, wallahi borin kunya take yi dan kar mutane su ji su zage ta, shi yasa ma yanzu take goga miki kashin kaji, take son nuna kin mata ba daidai ba, kin hana ɗanki ya auri ‘yarta, kin takura shi na munafurci, babu son zuciyarki. Ita dai haka za ta dinga faɗa wa jama'a, sai a yi ta yi da ke ana ganin laifinki bayan ita ce mai babban laifi. Hajiya Sakina ta numfasa ta ce, wannan kuma dan kanta, kuma ni kan in Allah ya yarda ba za ta ga wani abu na ba. Allah ya ga zuciyata, ban hana Masa'udu auren Na'ima ba, ni farin ciki ma na yi akan al'amarin. To ashe ba dan Allah take buƙata a haɗa auren ba. Haka ta sa na yi ta hura wuta a wurin yaron nan, na hura ma matar yaron nan wuta, na hana su nutsuwa da kwanciyar hankali gaba ɗaya. Babu dare babu rana. Ni ban ce ya sake ta ba, amma dai na nuna mata tsana, kuma na nuna mata rashin mutunci karara sosai da cin mutunci. Sai daga baya ne na nadama, na fahimci ashe Asma'u ita ce farin cikin Masa'udu. Gashi a halin yanzu mun yi sanadiyar yankewan wannan farin ciki. Hajiya Sakina ta sake fashewa da matsanancin kuka. Ki dai yi haƙuri Hajiya Sakina. Hajiya Saratu na rarrashinta da tattausan murya domin ta samu ta nutsu ta ci gaba da haƙuri. Komai mai wucewa ne, wata rana kuma sai labari. Fatima da take zaune a gefe tana jin su, kuka take yi ita ma sosai, tana ganin mahaifiyarta na yi. Dukkaninsu sai suka ba wa Hajiya Saratu tausayi, ta dinga jin tausayinsu.
Har ma su kansu Asma'un da Dr. Mas'ud ɗin sai da ta ji tausayinsu. Tana ji ina ma a ce ba saki uku ne tsakaninsu ba, da sai dai su wayi gari kawai su ga Asma'u ta dawo ɗakinta, domin duk hanyar da za su bi su da ita sai sun bi. Amma babu dama, saki uku ya riga ya mata. Wannan kenan. Daga littafin Umarnin Uwa, littafi na biyar muke har yanzu. Bari mu koma can birnin Lagos kuma mu ga wace wainar ake toyawa, saboda yanzu kam ba zama wai an ɗaura wa kare aure. A can birnin Lagos kuwa, kwana 2 bayan komawar Dr. IS kenan, al'amura suka canza masa. Koyaushe yana cikin tunanin Asma'u, ya so a ce yana da lambarta ya neme ta, ko da yake laifinsa ne da ya ƙi karɓar lambarta, amma ya ƙi karɓa ne saboda kawai ya gwada ta, ya ga da gaske ya samu matsayi a zuciyarta ko kuma yaya. Sai dai kuma babbar damuwar nata ta tsaya masa a rai shine rashin sanin takamaiman abin da ya faru gare ta, duk da dai zuwa yanzu ya yi zargin akwai wani abu tsakaninta da Dr. Mas'ud. Yanzu da yake zaune a falon gidan mahaifiyarsa Hajiya Ladidi, yana jiran fitowarta, tunani kala-kala yake yi wadda suke masa zarya a ƙwaƙwalwa. Yana cikin wannan tunani ne sai ga saƙo ya shigo wayarsa. Ya ciro wayar daga aljihunsa, bai yi tsammanin saƙon daga Asma'u ba ne, sai ya ga ita ce. "Da fatan ka isa gida lafiya," abinda kawai ta rubuto kenan. Sai a ƙarshe ta rubuta "Daga Asma'u." Amma hakan ya rage masa wasuwasi wadda ya tabbatar yana ranta, wadda ya addabi zuciyarsa. Ya sawa wani murmushi na farin ciki, ya maimaita karanta ya karanta saƙon ya fi sau 10 kafin Hajiya Ladidi mahaifiyarsa ta zo. Dr. IS ya yi saurin kofe lambar ya ajiye ta a cikin wayarsa, ya sa suna Mai Husna. Hajiya Ladidi ta fito tana sanye da doguwar riga ta atamfa irin ta hajiyoyi manya 'yan birni. Ta ɗaura ɗan kwalin atamfa a kanta, ta iske shi yana zaune yana danna wayarsa, fuskansa cike da fara'a. "Kai haƙuri Ibrahim, na barka a zaune kai kaɗai ko?" in ji Hajiya. "Babu komai Umma," ya ce mata yayin da ya ajiye wayar yake kallonta. "Na ga sai fara'a kake tun shigowarka gidan nan, ko dai ta samu ne?" in ji Hajiya. Dr. IS ya sunkuyar da kai yana murmushi. "Ka faɗa mini mana Ibrahim, me muka samu ne?" Ya ɗago kanshi cike da murmushi da fara'a, suka haɗa ido, sannan ya ɗan sosa ƙeyarsa. "Dama Umma, na zo miki da labari ne mai daɗi kam." Cikin murna da zumuɗi take bin sa da kallo. "Faɗi, faɗi, faɗi mana Ibrahim ɗina, faɗa mini in ji." Ta faɗi haka cike da zaƙuwa da son jin menene labarin da ya zo mata da shi. Ya sassauta muryarsa cikin fara'a da sanyin jiki. "Umma, aure zan yi, na samu irin marigayiya mata ta Nabila." Ta washe baki tare da daga hannayenta sama. "Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan abu yayi kyau da ka samu mata. A ina ka samu matar?" Ya ba ta labarinsa zuwansa Kano da kuma yadda suka yi da mahaifin Asma'u, Honorable Habib. Hajiya Ladidi ta yi murna sosai da jin wannan labari. "Kai, amma na ji daɗi Ibrahim, to kaga ai hakan ya fi, amma zama haka babu aure ba zai yiwu ba. To Allah ya hore mana dukiya, Allah ya hore mana dukiya daidai gwargwado, ga kuma ganin girman mu da jama'a suke, kaga ai bai kamata a ce kamar ka kuma kana zaune babu iyali ba. Na san dai har yanzu mutuwar Nabila tana taɓa ranka. Baka kai ni ba, har da ni kaina ma da duk wani masoyinka. Haka ne, don haka Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Idan kuma ka gama daidaita kan kun duk gama daidaita kanku da yarinyar, sai a yi batun aure. Allah ya bada sa'a." Dr. IS ya ji daɗin yadda mahaifiyarsa ta karɓi zancen nan da muhimmanci, hakan ya sa ya kasance farin ciki. To a gefe guda kuwa, tun da ya dawo ba su haɗu da Dr. Mas'ud ba, ya nemi lambobinsa duk a rufe suke. Wannan ba ƙaramin tada hankalinsa ya yi ba, ya shiga tunani, to ina Dr. Mas'ud ya shiga ne a wannan yanayi? Gashi yana so su haɗu saboda su tattauna wasu al'amura da batutuwa, sannan kuma yana so ya bashi labarin yadda suka yi da Asma'u, amma bai same shi ba. Bayan sati ɗaya, Dr. Mas'ud yana cikin motarsa yana tuƙi, duk ya yi wani irin rama sai ka ce ba shi ba. Ga duk wanda ya san shi, to idan ya gan shi a halin yanzu zai yi matuƙar mamakin ganin irin rama da ya yi, sai ka rantse da Allah ya yi rashin lafiya ya jinya na shekara guda ne. Yana tuƙin motarsa shi kaɗai a cikin nutsuwa, a haka ya je junction inda danja ta ba su hannu, shi ma ya bi sahun waɗanda suka tsaya a nasu masu ababen hawa da suka haɗa har da motoci manya da ƙanana da kuma babura. Ya sauke gilashin gefensa, ya leƙo da kansa a hankali, ya kira wani mai jarida ya siya.
Yana ƙoƙarin ba mai jaridan kuɗi aka kira su aka ba su hannu, don haka ya ba shi kuɗi, bai tsaya duba jaridar ba ma ya gaba. Tun daidai wannan lokaci da Dr. Mas'ud ya baro gida Kano ya dawo Lagos, ya yi masauki a cikin wani hotel inda ya kama ɗaki ya yi zamansa, haka kuma bai hana shi zuwa gurin aikinsa ba. Duk da cewa har yanzu akwai damuwar rabuwa da matarsa da ke addabar zuciyarsa, amma haka ya haƙura ya danne damuwar saboda samun gurin ganin burinsa ya cika. Kullum addu'arsa Allah ya cika masa burinsa na ganin Asma'u da Dr. Ibrahim Saraki sun yi aure. Yana so ya je wurin mahaifiyarsa ko don ya ga wani hali take ciki, to amma baya so ya je yanzu, ya fi so sai lokacin da ya tabbatar da auren Asma'u da Dr. Ibrahim Sarki ya tabbatar, a lokacin zai fi jin ƙwarin gwiwar zuwa. Yana ganin zuwansa yanzu zai iya haifar mata da wata matsalar da ba zai taɓa so faruwarta ba, domin kuwa a yanzu babu abin da ya fi so da gani irin farin cikin Asma'u ya dawo, har ma ya fi na da lokacin da suke tare. Duk da cewa ya san cewa Asma'u tana yi masa so ne wadda ba kowa za ta yi wa irin shi ba, kamar yadda shi ma ya tabbatar yana matuƙar so da ƙaunarta fiye da kima. A halin yanzu da yana zaune bisa gado ne ya ɗauko jaridar da ya siya a junction ɗin nan domin fara karantawa. Abu na farko da ya fara cin karo da shi shine wadda ya ja hankalinsa, hoton ango da amarya da aka buga daga can ƙasa ƙarami, wadda yana ƙura masa ido da kyau ya ga Alhaji Ahmadu Daula da Gimbiya Na'ima sun angwance. Wannan shine abu na farko da ya fi jan hankalinsa ainun. Ya tsaya sosai ya ƙare wa hoton kallo, ko shakka baya yi wannan ƙanwarsa ce Na'ima. Ya rintse ido sosai ya kana ya buɗe, wani takaici da baƙin ciki suka kama shi. Ba wai auren Na'ima da Alhaji Daula ne ya ɓata masa rai ba, a'a, illa kawai dai abin da ya tuno na cewar abin da ya faru da ita da mahaifiyarta da kuma abin da ya faru da shi duk ita da mahaifiyarta Kubura ita ce su ne sila. Gashi yanzu ta auri mai kuɗi, shi kuma ta wargaza masa rayuwarsa da na iyalinsa. Ya ƙara jin haushinta ita da uwarta. Ji yake yi a wannan lokaci kamar baƙin cikinsa na baya ma da ya ƙunsa yanzu ya dawo masa sabo. Ya yi ajiyar zuciya tare da ɗauke kansa daga kansu, ya shiga duniyar tunani. Ƙarar wayarsa da ya ji an bugo masa ne shine abin da ya saurin katse masa tunaninsa. Yana dubawa ya ga Dr. IS ne yake kiransa, ya ɗauki wayar ya amsa kira. "Hello doctor, kwana biyu," in ji Dr. Mas'ud. Daga can ɓangaren Dr. IS kuwa, ajiyar zuciya ya tare da jin wani farin cikin da ya lulluɓe shi saboda samun doctor ɗin da ya yi yau a waya. "Doctor, haba doctor, haba doctor, ina ka shiga ne haka dan Allah?" Doctor ya tambaye shi. Dr. Mas'ud ya sauke ajiyar zuciya. "Bana gari ne kwata-kwata, ya aka ne? Yanzu dai ina so ka faɗa mini kana ina, so nake mu haɗu da kai. Da Allah akwai magana mai muhimmanci da nake so mu yi, mu tattauna ne da kai," in ji Dr. IS. Dr. Mas'ud ya sassauta murya ya ce, "Kada ka damu, zan zo ofis da yamma sai kawai mu tattauna magana." "Ka tabbata?" Doctor ya faɗi haka. "Insha Allahu zan zo." "To sai ka zo, ina jiran ka dan Allah." Suka yi sallama, Dr. Mas'ud ya ajiye waya ya dawo ya ɗauki jaridar ya buɗe shafin da aka buga babban hoton Alhaji Ahmadu Daula da Ni'ima ƙanwarsa ya fara karantawa. Ya gama karantawa ya yi shirin tafiya. Da yammacin wannan rana Dr. Mas'ud ya iske Dr. IS a ofis, bai gan shi ba har gida ya same shi. A falo suka zauna domin tattaunawa. Dr. IS ya ba shi labarin yadda suka yi da Asma'u. Dr. Mas'ud ya yi matuƙar jin daɗi sosai da maganar, to sai dai kuma a ƙasar zuciyar shi yana jin wani irin abu wanda ya tabbatar da cewa tausayin kansa da kansa kawai yake ji ba komai ba. Sai dai kuma duk da haka ya sha alwashin daurewa da juriya da ci gaba da ɓoye sirrin nan a zuciyarsa har sai lokacin da burinsa na auren Asma'u da abokinsa Dr. IS ya cika. Dr. Mas'ud ya ce, "Haƙiƙanin gaskiya ina mai taya ka murna da farin ciki Dr. Ibrahim, domin kuwa ina mai tabbatar maka da cewa Asma'u za ta dawo maka da farin cikin da kai rashinsa na tsawon shekaru na shekara 2, kuma sai ka zamanto kana ganin kamar kai tafi kowane namiji sa'ar yin aure." Dr. Ibrahim Saraki wani irin murmushi a fuskansa, shi kanshi yana ji a jikinsa cewa Asma'u matar da ya daɗe yana nema ce. Ya ce, "Dr. Mas'ud, ban tsammanin cewa yarinyar nan santa zai yi mini shigar wuri a cikin ruhina ba.
Wani abu mafi mamaki da ya bani mamaki ma shine yadda lokaci guda nake ji a jikina yana bani tabbacin samun kwanciyar hankali da nutsuwa a tare da ita. Abubuwa da dama da suka dame ni ne game da Asma'u sai nake gani tamkar Nabila. Haka kuma nutsuwarta da hankalinta, haƙiƙa ni kam dai na gode wa Allah, kuma babu abin da zan ce da kai sai dai kai ma na yi maka fatan alkhairi, Allah ya bar zumunci. Dr. Mas'ud ya amsa da amin. Dr. Mas'ud ya bashi labarin auren Na'ima ƙanwarsa da Alhaji Ahmadu Daula. Yarinyar ƙanwar mahaifiyata ce, ita da ita aka so na aura na ƙi, yarinyar ba ta da kamun kai ko kaɗan. Dr. Ibrahim Saraki ya girgiza kai, amma me yasa ka ƙi amincewa? Ba zan iya auren mace irin ta ba, Dr. Mas'ud ya bashi amsa. To ya aka yi kuma ta haƙura, tunda na ji ka ce tana matuƙar son ka? Ni ma dai ban sani ba, ƙila dai ta fahimci ba son ta nake yi da aure ba shi yasa. Daga nan suka ci gaba da wata hiran daban. Bayan Dr. Mas'ud ya yi saurin canjawa da wata don kar labarin ya yi tsawo ya sa shi fahimtar wani abu. Bayan wata guda kuwa Dr. Ibrahim Saraki ya tura gidansu Asma'u. Honorable Habib ya karɓi zancen hannu biyu, aka tsaye da lokacin aure nan da lokaci kaɗan. Bangaren yan uwa da abokan arziki kowa farin ciki yayi ba kaɗan ba. Babu ma kamar shi uban gayyar, wato Dr. Ibrahim Saraki, shi kam dai murna baki har kunne. Idan ya kira gimbiyar a waya suka makale suna hira sai ka ce ba ita bace, kullum cikin damuwa. A halin yanzu kan Dr. Ibrahim Saraki ya kawar mata da wannan damuwar, kullum ƙoƙarin sa ya sa ta cikin farin ciki da walwala, kasancewar sama abocin wasa da dariya. Lokaci ɗaya ta manta da damuwar da take ciki, ita ƙoƙari take daga ta faranta masa, ba ta son damuwarsa ita ma ko kaɗan. Zulaihat ƙanwarta kuwa ta fi kowa murna da farin ciki kasancewar samun miji nagartacce mai ilimin addini da na boko kuma ƙwararren likita kamar Dr. Ibrahim Saraki, domin kuwa ita kanta takan so ta ga ya zo gidan suna wasa da dariya da farin ciki da barkwanci da kuma wayewa. Zulaihat ta fahimci Dr. Ibrahim Saraki mutum ne wadda ba shi da girman kai, ba shi da wulaƙanci, kuma bai ɗauki rayuwa da zafi ba. Don haka kowa a gidan yana son shi, musamman ma mahaifinsa Honorable Habib. Shi dai kullum godiya yake ga Allah da ya kawo wa Asma'u Dr. Ibrahim Saraki, domin lokaci ɗaya suka ga ta sauya a dalilinsa, ta daina damuwan da take wadda su kansu da take zaune da su ta zame musu damuwa. A gefe guda kuwa amarya Sakina tana can tana gidan Alhaji Ahmadu Daula, an samu yadda ake so, ana abubuwa iri-iri. An ajiye ta ne a wani tangamemen gida daban ita kaɗai, sai masu mata aiki da mai gadi. Gidan yana da matuƙar girma, sannan akwai shuke-shuke da fulawoyi a zagaye da gidan, har da bishiyoyin itatuwan marmari waɗanda suka haɗa da gwaiba, mangwaro, lemun zaƙi, lemun tsami, gwanda, ayaba, sannan ga dogayen bishiyan kwakwa duk a gaban gidan. Sati ɗaya da kai amarya, amma har yanzu bata ga angonta ba. Amma abokanansa sun zo sun yi mata kyaututtuka na kuɗi da wasu 'yan abubuwa. Tun daren ranar take sa ran ganin angonta, amma har aka wayi gari bata gan shi ba, babu shi babu dalilin shi a wannan daren. Da ta nemi wayar shi kuma ta je a rufe. Washe gari da safe ya mata waya ya gaya mata suna mitin ɗin gaggawa ne, a yanzu haka ma baya nan, ya tafi Bayelsa, don haka ba zai dawo ba sai nan da jibi. Jibi ne tana yi shiru bata gan shi ba, sai da aka yi sati guda babu shi babu labari. Ita kuma da yake da shegen jaraba ne wadda yake cinta, duk ta ƙagu ta ga angonta ya zo gare ta. Tun ba ta damuwa har ta fara shiga damuwa, tana shiga ɗaki tunani tare da kuka. Shin me Alhaji yake nufi? Shikenan haka za ta yi ta zama a ce tana amarya amma ko ya zo ma ya ganta? Sam ita gaskiya ba za ta iya jure rashinsa a kusa da ita ba. Ta rarumi waya ta binciki layinsa ta kira, amma shiru kake ji. Ta sake bugawa tana fatan samu, bata shiga ba. A ƙarshe ma haka aka gaya mata wayar a rufe. Cikin jin haushi ta yi hurgi da wayanta ta faɗo gado ta fashe da kuka. Nan da nan ta sake ɗauko waya ta kira ƙawarta Baby. Baby ta ɗauka ta fara tsokanar ta, amarya kin sha ƙamshi, kin sha ƙamshin ango, to ya aka yi ne amarya? Cikin muryar kuka Na'ima ta fara mata magana, haba Baby, me yasa kike faɗa mini haka ne? Sai dai in ki ɓata mini rai. Ki tausaya mini man, kina ina yanzu ne? Dan Allah ki zo, ina cikin wani hali dan Allah. Baby ta zaro ido ta ce, lafiya Na'ima har kika sa gaba na faɗuwa, me ya faru, me aka yi miki? Ke dai idan kina kusa ki zo, ina son ganin ki. Shikenan zan zo insha Allahu.
Da yaushe? Na'ima ta tambaye ta da gaggawa. Nan da awa ɗaya. To, ina jiran ki dan Allah. Suka ajiye waya. Na'ima ta fito falo ta zauna a kujera tana kallon TV da ke manne a jikin bango, amma hankalinta ba a can yake ba. Ta dinga tunani, kar dai a ce Alhaji ba shi da lokacin iyalinsa. To in ba haka ba, ya za a yi a ce mutum mai amarya a kawo masa amarya, amma ta kai sati guda bai zo inda take ba? Kai, abin da mamaki, da kamar wuya, in ji Hausawa da suka ce wai gurguwa da auren nesa. Bayan awa ɗaya da 'yan mintuna da suka biyo baya da gama wayarsu ita da Baby, sai ga mai mashin ɗin a daidaita ya kawo ta ƙofar gidan Na'ima. Bayan ta fita ta biya mai a daidaita sahu kuɗinsa, ta nufo ƙofar ƙatuwar gate ɗin gidan. Suka gaisa da mai gadi, yana kan kujera da rediyo ƙarama yana sauraro. "Barka da zuwa, Hajiya," mai gadi ya faɗi haka tare da washe baki. Baby ta amsa masa cikin yaƙe, "Yauwa, sannu malam." Bata sake magana ba, ta yi shashin Na'ima inda take. A falo ta same ta zaune kan kujera, ta sa wata ƙatuwar talabijin ɗin bango tana kallo. Da jin sallamar Baby, Na'ima ta tashi da sauri ta tare ta tana murna kamar ta ga mahaifiyarta. Suka rungumi juna. "Sannu da zuwa, Baby, wallahi da na zata ba za ki zo yanzu ba, na ga har awa ɗaya da mintuna da wayar mu ta wuce." Baby ta zauna a kujera. "Haba, ya za a yi na ki zuwa kiran ki? Ke ma kin san tun da na ce zan zo, ai babu fashi zan zo." Baby ta zauna ta zuba mata idanu lokacin da ta ɗan ajiye jakarta da ke gefe. Wani irin kallo ta yi mata na tuhuma. Ramar da ta ga Na'ima ta yi ba ƙaramin firgita ta ta yi ba, domin kuwa idan ba sani kai ba sai ka yi tsammanin jinya ne ta yi na sati ko fiye da haka. "Na'ima, me yake faruwa ne? Kin ga yadda kike kuwa?" in ji Baby ta ƙura mata idanu cike da tambaya. Baby ta ja numfashi, "Ke dai ki bari kawai, kin ganni a hakan ko Baby? Wallahi ina cikin damuwa da baƙin ciki da takaici." "Me ya faru ne? Ina alhajin naki?" Na'ima ta taɓe baki cike da jin haushi da takaici da baƙin ciki. "Wani Alhaji? Mutumin da tunda na tare a gidan nan har yanzu bai tako kafarsa zuwa gidan nan ba." Gaban Baby ya wani mummunan faɗuwa raɗas das. Ta ce, "Haba dan Allah, ki bar faɗa min wannan magana. Wai da gaske kike kina so ki ce min har yanzu bai zo ba, ko zolaya ta kike ne dan Allah ƙawata?" "Wani irin zolaya? Ina miki zancen gaske ne, ba wani zolaya ba ne. Hakan da kika ji na faɗa miki hakan take, babu ƙarya ko ƙari." Baby ta girgiza kai cike da tsantsar mamaki. "Lallai kam, to wai ina yake? Me kuma yake nufi da ke? Me yasa zai girke ki anan ya barki? Wa ya san masa? Ni dai har yanzu ko mai kama da shi ma ban saka a idona ba. Don haka ni a halin yanzu Baby, shawarar ki nake nema. Menene abin yi?" Baby ta yi shiru yayin da ta zuba uban tagumi hannu bibbiyu tana tunanin yadda al'amarin nan yake, kuma da hanyar magance shi take nema. Ta ɗago kai ta kalli Na'ima. "Kin san me zaki?" Na'ima ta ce, "Sai kin faɗa. Kawai ki share shi ke zaman ki, ba dai akwai kuɗi ba. Duk abin da zaki kawai ki yadda kike ganin zaki mori rayuwarki. Kina da mota, idan kika ga dama ke ma ki kwalliya ki fice duk inda kika ga dama ki je. Can ya je ya ƙarata da sharholiyarsa, ke ma ki je ki tuna ki karen babu babbaka." Da sauri Na'ima ta kalle ta, sai da ta kasa magana ne saboda yanayin nan yadda take jujjuya maganar ƙawar ta a ƙwaƙwalwanta. "Kin yi shiru Na'ima, ni ba a gani na wannan shawara ita ce, wannan ita ce mafita. Ko za ki zauna ne a takure, ki takura kanki, tunda shi bai damu da ke ba, ke ma kawai ki share shi ki je ki ci gaba da rayuwarki, ki samu sabon jini ku more rayuwarku a sirri. Na'ima ta yi shiru tana nazari. Ga dukkanin alamu shawarar Baby na neman tasiri a rayuwarta a wurinta, domin kuwa fuskarta ta bayyana alamun haka. Ta numfasa a hankali ta ce, "Kin wallahi gaskiya fa kika faɗa, kuma fa gaskiya kin kawo shawara Baby, amma dai to zan ɗan yi tunani na gani." Baby ta taɓe baki ta ce, "Tunani? Zauna ki takura kanki da wani tunani, wa ya san mashar holiyan da yake yi a can wajen? Ke ma ki je ki tuna ki duniyan da tsinke kawai. Kin tsaya kina wani abu, tunda dai Alhaji ya tafiya yana hoshar holiyan shi, Allah ya kashe ya baki, ki mori rayuwarki kawai abinki." Na'ima ta yi dariya suka tafa haɗe da yin wata irin shewa ƙasa-ƙasa. Nan fa suka dinga hiran duniya ba ji ba gani, suna yi suna tafawa da dariya da shewa. Lokaci mai tsawo suka ɗauka a haka. Na'ima ta tashi ta shige kicin ta ɗora girki. Yau da 'yan aikin nata duk babu wacce take nan, don haka ta yi girki da kanta. Da suka ci suka ƙoshi, sanda rana ta yi sanyi Baby ta mata sallama da nufin wucewa gida. Na'ima kamar za ta roƙi Baby akan ta tsaya da kwana a gidan saboda ita kaɗai ne, duk sai ta ji gidan ya mata girma, tsoro ya kama ta. Amma duk da haka sai ta haƙura ta rabu da Baby ta tafi, tana tunanin ko da ta roƙe ta ba lallai ne ta amince ta tsaya ta taya ta kwana ɗin kamar yadda ta ce ba. Bayan ta kawo kyautar kuɗi mai tsoka ta bata, ta kama hanyar gida ta yi tafiyarta, ita ma ta kasance ita kaɗai. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Umarnin Uwa, littafi na 5. To a halin yanzu dai wannan shine takaitaccen abin da ya faru da Baby bayan tarewarta a gida. Wayo Allah, da Na'ima ƙanwar Dr. Mas'ud bayan tarewarta a gidan mijinta Alhaji Ahmadu Daula. Wannan kenan. A gefe guda kuwa shirye-shiryen biki da ya kan kama ba kaɗan ba, gadan-gadan ake aiki na shirye-shiryen biki, inda Dr. IS baki har kunne duk inda ya yi sai fara'a kamar wadda zai ɗauki wata budurwa. Ko da yake a wajensa Asma'u ta fi wata budurwa sai sau 100. Bayan an kammala buga kalanda, memo, agogon bango, key holders, handkerchief, books, cup da dai plate-plate duk na biki. Kuma kowanne akwai hoton ango da amarya a jikin shi. Duk inda ka zagaya a unguwanni na kusa da na nesa labarin bikin nan ake na Dr. IS tare da Asma'u wadda ake da yake dai shi ƙwararren likita ne kuma sananne, sannan kuma ita amarya a nata ɓangaren mahaifinta sananne ne, don haka sai dai mu ce wannan biki na 'ya'yan manya ne. Kamar yadda a ɓangaren Dr. IS suke ta gudanar da shirye-shiryen biki, haka ɓangaren gidansu Asma'u ma 'yan uwa da abokan arziki sai shige da fice ake ta yi na shirye-shirye. A wancan wurare kuwa 'yan uwa kowa sai murna da farin ciki da taya Asma'u ganin ta samu mutum mai matuƙar santa, kuma gashi shi ma mai rufin asiri na gaske. Su kuwa 'yan uwa sai mun gani kar a bamu labari, mu ma bari mu garzaya. Sai shige da fice ake ta yi zuwa gani na kayan lefe da aka yi, akwatinta guda 12 da irin na jakunkunan nan da yake wanda ake yayi. Kayan da aka zuba mata a ciki kuwa ba na wasa ba ne, ni dai ɗan Hamza ba zan iya lissafo muku ba. Kowa jinjinawa yake Dr. IS akan ƙoƙarin da ya yi ga kayan nan da ya biya sadakinsa ₦50,000, don haka dai yanzu ɗaurin aure kaɗai ya rage. Hajiya Maryam wato mama da sauran dangi suka taru suka yi wa Asma'u nasihohi kala-kala, kowa yana kira ya kira mata za ta yi auren huce takaici saboda yin la'akari da yadda suka rabu ita da tsohon mijinta Dr. Mas'ud, gashi kuma yanzu za ta auri wani likitan. Wata ƙanwar babansu mai suna Goggo Laure da ta zo daga ƙauyensu har tsokananta ta dinga yi tare da cewa da ita, suna na Asma'u, iyayen son likitoci. Wato da aka rabu da wancan likita sai kuma aka lalubo wani likita. Ko dai mu ɗin ma za mu yi ƙoƙari mu auri likitocin nan ne, domin na ga kamar suna da wani abu na daban. Aka yi shewa tare da dariya duka da hirarraki. Asma'u dai bata yi magana ba sai ƙanwarta Zulaihat ta ce, to Laure, haba Goggo, wani likita kuma zai aure ku bayan kun gama da shekarunku? Goggo Laure ta yi ta riƙe ƙugu ta turo ɗaurin ɗankwali gaban goshi, ta toshe hanci ta rangaɗa wata kekiyar guda wadda sai da na tsorata. Ta ce, iye, kun ji dai, ku ji min yarinya da Allah. Goggo ta juya sau biyu sannan ta kalli Zulaiha ta ce, ki dube ni da kyau ki ganni da kyau. To ko ni idan na shirya zan kwaso tsumma in dawo nan gidan sai na kasa. Sai ki ga saurayi suna zuwa in dai na fito. Aka sake shewa da dariya da guda ana tafa hannu. Zulaiha ta ce, in dai za ki iya wallahi Goggo ki zo nan, ni kuma zan shirya ki an jima mu zaga da ke. Goggo ta ce, ai ko zan yi masa girki mai daɗi, zan masa irin tuwon mu na ƙauye wadda na san har santi sai yayi. Aka sake kwashewa da dariya ana ta hirarraki, haka dai aka ci gaba da raha da daɗi. Da raha ana guda da shewa da dariya, sai ka ce gidan yau ne ake kai amarya. Duk ƴan uwa sun cika da abokanan arziki, manya da yara da ƙanana, abin da ya gwanin sha'awa. Malam ya tara hatsin zakka har dare a tsakiya aka kai wa komai. Bayan da dare ya raba ba a yi bacci ba, kai zaka ce wannan aure da Asma'u za ta yi shine aurenta na farko.
Sai da aka gaji da kallon tashoshin TV na gida da na waje aka tashi, mai jin bacci dai ta je ta kwanta, masu na filfilun dare suka tafi suka yi, masu kallo suna nan suna kallon wanda bai dame su ba ma suka taru a ɗakin, wadda ba za a rasa dalilin hirar da suke ba. Haka al'amura suka ci gaba da gudana a gidan Honorable Habib. A can gefe guda a asibiti kuwa, Hajiya Sakina dai jikinta ya yi tsanani ne, ga babban tashin hankali wadda shi kansa Kabir mai gadi ma abin da ya fi ɗaure mishi kai da damun shi shine bai san ina mai gidansa Dr. Mas'ud yake ba. Bai san ina ya shiga a duniyar nan ba. Tsoronsa da fargabansa guda ɗaya, kada Hajiya ta mutu Dr. Mas'ud bai dawo sun gana sun yi sallama ba. Lokacin da ya samu labarin abin da ke faruwa kuwa da abin da ya faru kuwa, ganin wautarsa ma ya yi, domin idan shi ne yake da mata kamar Asma'u, da zarar haka ya faru to ba zai sake ta ba, zai haƙura da ita, har gara idan ma mace uku aka ce ya aura to dole zai zo daga baya ya rabu da su akan ya rabu da mace kamar Asma'u. Na farko dai ga kyau, ga ƙwarjini, ladabi, biyayya, kamun kai, haƙuri, kamewa, ilimi na addini da na boko duka. Yanzu ne ma da yake zaune akan kujera a kusa da gadon da Hajiya take a cikin ɗakin da aka kwantar da ita, tunani kala-kala ya rinka yi a ransa. Fati tana gefe, ita ma tana zaune a kujera tana karanta littafin addu'o'i. Hajiya kuma likita ne ta yi mata allura domin ta ɗan samu ta yi bacci, wadda hakan shi zai dinga rage mata damuwan da take ciki. Tana kwance a kan gado, idan aka yi mata kai mata kallon tsanaki lallai za ku fahimci Hajiya Sakina tana jin jiki sosai. Duk da dai cewar akwai kyakkyawar kulawa da take samu a wurin likitocin asibitin, amma hakan ba zai hana ka gane ganin irin ramewar da ta yi ba da kuma fahimtar tana cikin damuwa. Fati ta tsaya da karanto addu'o'in da take yi ne ta bi Kabir da kallo, ganin yadda ya shiga duniyar tunani, ta san shi dai koma me yake tunani ba zai wuce halin da suke ciki ba. Tsawon lokaci tana kallonsa kuma ta kula bai ma san tana yi ba, balle ya lura da kallon da take masa. A can gefe guda kuwa, wurin Dr. IS ya damu ne matuƙa da shirye-shiryen bikin nan nasa da ake ta yi, har yanzu ya kasa ganin Dr. Mas'ud a kusa da shi, domin a halin yadda yake yadda ya ɗauki Dr. Mas'ud a matsayin babban abokin ango kuma amininsa tun da aka fara shirin nan na farko na bikin nan da yammacin ranar dai suna tare, to tun rabuwarsu daga wannan lokaci har kawo zuwa yanzu bai gan shi ba, ko da a waya ma ya kasa samunsa. Dr. IS yana jin damuwa sosai a ransa. Ya fahimci tabbas akwai abin da yake ɓoye masa ne, to amma duk da haka ya so a ce ya saki jikinsa an ci gaba da gudanar da sha'anin bikin nan da shi. Dr. IS ya ciro wayarsa lokacin da ya ji tana kuka, da far'a yake ƙoƙarin amsawa ganin amarya ce take kiran shi. Ya tausasa muryar shi ƙasa ƙasa, "Hello, Allah ya ja da ran gimbiya, yaya ne?" Daga can ɓangaren ta fara magana cikin muryarta mai zaƙi da daɗi da taushin da daɗin sauraro. "Yallaɓai, barka da warhaka." "Barkan mu dai, barkanka dai," ya amsa, sannan ya ce, "Na san dai kila kewa ce ta yi miki yawa, ko dai na zo ne?" "Wani irin ka zo kuma? Jiya jiya ka zo ka koma, sannan kuma yau ma a ga ka dawo." Ya yi saurin tarar numfashinta. "To sai me idan kika ce hakan? Wallahi yanzu nan sai na zo na taho. In kika ce in zo in ɗauke ki sai ana gobe ɗaurin aure na dawo da ke ma da zan ji daɗi." Dariya ta yi ta ce, "Jifa kana magana kamar gaske, kina ganin ba zan iya ba?" Ya ce da sauri. Ta ce, "A'a, za ka iya mana, kai dai yi haƙuri. Dama fa ina so ne kawai in ce maka da kai na ga ka turo mini kuɗi ɗazu da safe a cikin akawun ɗina, why, me yasa?" Dariya ya ce, "To na yi laifi kenan da na yi haka? Haba don Allah likita, bayan duk irin kuɗin da ka bani da kashe min kuɗi da kai, sai ka ƙara samun wasu a cikin akawun? Kuɗin nan sun yi yawa, yaya zan yi da su, doctor?" Ta yi matuƙar bashi mamaki, domin ko a nan sai da ya daɗe yana tunanin hali irin na Asma'u, yanda wasu mata suke nuna maita da kwaɗayinsu na son tara kuɗi da abin duniya, amma ita ba roƙa ta yi ba, ba komai ba, an ba ta tare da ba tare da saninta ba ma tana cewa sun mata yawa. Jin shirun nan ne da yayi yawa ya sa ta saurin katse tunaninsa. "Likita, ka yi shiru, ba ka jina ne? Ka yi magana mana." Ya ja doguwar ajiyar zuciya. "Na ji, yanzu ya kike so a yi?" "Ka yi haƙuri, na san halinka likita, Sai kaga kamar wani abu ne ko kuma ban ji daɗin kyautar ba. Tunanin da na yi akan cewa bai dace na karɓi kuɗin nan ba ne, duk abin da zan yi da kuɗi wanda ka bani da farko ya ishe ni. Kuma kada ka manta ba, Abba da Mama sun bani kuɗi, ga kuma naka. To duk ina zan kai su? Ina kake so na kai? Don Allah ka bari na dawo maka da kuɗinka. Ajiyar zuciya ya yi a karo na biyu. Tunda dai na riga na turo miki shi kenan, ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Ba na buƙatar wani zance a bakinki a yanzu in dai akan wannan kuɗi ne, ki bar shi. Ni dai na ce ki bar shi kawai. Cikin marairaitar murya, ko jayayya za mu yi ni da ke? Wallahi ni dai ya dakatar da ita, na ce miki ba na son wani musu. Kada ki kuskure ki damin da kuɗin nan. Ai kuwa sai ya ji ya sakar mata sakar masa kukan shagwaba. Nan ne fa ya hau rarrashinta ba tare da ya sanar da ita zai zo ba. Gari na wayewa ya bi jirgin ƙarfe 5:30 na asuba sai Kanon Dabo. To, barka dai jama'an Kanon Dabo, ga mu gare ku. Asma'u ta yi mamakin ganin Dr. IS a gidansu da safe ƙarfe 10. Ya yi mata waya ya ce ya zo yana falon baƙi, ta yi zaton wasa yake mata. Amma tana zuwa falon domin tabbatarwa sai kuwa ta gan shi sun yi kicibis. Yana zaune a kujera yana daddanna waya, ya ci wani uban ado sai ƙamshin turare yake kamar yau ne ranar angwancin. Dr. IS ya zuba mata ido, duk ta ɗan rame, amma kuma kyawunta da tsarin ƙirar jikinta sun hana shi ganin ramar da yake tattare da ita. Kin yi mamakin ganina ko? Ya tambaye ta a zaƙe. Ta zo ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da suke falon tana fuskantar sa. Har mamakin zuwansa ma take yi, ta ce, sannu da hanya. Sannu da hanya zan ce maka ko kuma sannu da ƙoƙari? To wai me ya faru ne irin wannan uban sammako haka? Kawai ka wani dako sammako haka baka sanar da ni ba. Ya girgiza kai yana kallon ta. Haba Asma'u, dole ne ma ki ganni a kowane irin lokaci. Ta yaya ne ma zan iya samun nutsuwa? Jiya muna magana na jikin fashe mini da kuka. Irin wannan shagwabar zan fi so idan muna tare ne zaki min. In kina kusa da ni ina kusa da ke, saboda na san wani irin rarrashi zan yi miki. Amma wallahi daga jiya zuwa yau kafin na zo nan ma hankali na ba a kwance yake ba. Har gara ma yanzu da na zo na ganki. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi cikin zuciyarta tana tunani, wai wani irin so Dr. IS yake mata ne? Nan take sai ta ji tausayinsa ya mamaye zuciyarta. Ta miƙe tsaye, bari na kawo maka abin karyawa. Ce, a'a, ni da ke nake breakfast ɗina. Dan idan cin abinci ne ƙarfe 12 nake ci, yanzu kuma 11 ba ta yi ba. Ta ɗan ɓata rai, me yasa kake zama da har yunwa har 12 rana ba kai karin kumallo ba? Ba zan yarda da wannan ba. Bata ma saurari abin da zai ce ba, kai tsaye ta nufi cikin gidansu. Dr. IS ya yi ajiyar zuciya, a yanzu ma ya ƙara ji a jikinsa cewar Asma'u ita ce matar da yake so, ya kuma samu madadinta kamar yadda yake fata tun tsawon wani lokaci. A cikin zuciyarsa wani irin so da ƙauna da begen Asma'u ne suke ta ninkuwa. Ya dinga ji ina ma a ce yau ne za ta tare a gidansa matsayin matarsa, da ya nuna mata irin so da ƙauna da kulawar da yake yi mata. A wannan lokaci ne kuwa yake jin farin ciki. A wannan hali ta dawo ta same shi. Ta kawo masa abin karin kumallo, a hankali ta jawo ƙaramin tebur da ke tsakiyar kujerun falon. Ya zo dab da shi ta ɗora a kai ta dube shi. Don Allah my doctor, ka ci sosai. Bari na je na yi wanka, zan dawo yanzu. Kallonta yake cike da mamaki ya ce, wai ya kike zolaya ta ne? Yanzu duk wannan kwalliyar take menene laifinta da kike wani batun bari ki je ki wanka? Ta fashe da dariya ta dubi jikinta ta ce da shi, la to wallahi ko wanka ban yi ba bare ma kwalliya. Kawai na ɗan shafa fauda ne bayan na tashi bacci da na wanke fuskata. Kai ma ai da ka sanar da ni zaka zo, ai da bazan zauna ka same ni a haka ba. Murmushi kawai yayi, to hakan ma ni yayi mini, don haka bana buƙatar ki nesa da ni. Babu inda zaki, ki zauna mu yi hira, tunda dai kin san dai dan ke na zo, babu wadda na zo gani in ba ke ba. Ta ɗan bi shi da harara cikin wasa, kai likita, dube ni ka gani fa. Na ganki ai, kin yi kyau sosai, kin yi kyau sosai, in ji likita IS. A hakan ta tambaye shi, a ai duk yadda kike Ni ganin kyanki nake yi, Asma'u. Asma'u ta ɗan ji kunyarsa, ta juya ciki da sauri. Ya bi ta da wani irin kallo mai cike da so da ƙaunarta. Ji yake yi tamkar ya haɗiye ta don tsabar son da yake mata. Komai idan dai Asma'u ta yi, to burge shi yake matuƙar yi ba kaɗan kaɗan ba. Hatta shagwaɓar nan nata burge shi take yi, sai kawai ya ji yana ƙara son ta fiye da kima. Laihad ne ta turo mishi domin ta taya shi hira saboda kar kaɗaici ya dame shi. Ita kuma ba ta son wani abun da zai dame shi ɗin. Allah sarki, soyayya ruwan zuma. Ta zo ne don haka ta dinga zuba masa surutu, suna ta surutu da Zulaihat, suna ta barkwanci da dariyansu gwanin sha'awa. Zuwa lokaci kaɗan sai ga Asma'u ta dawo, ta yi wanka, ta zubo wasu haɗaɗɗun kaya na material, ta haɗu sosai. Ga wani daddaɗan ƙamshin da ke tashi a jikinta. Lokacin da suka haɗa ido da likita IS, har sai da yawun bakinsa ya zubo. Don sake baki da yana kallonta, a zuciyarsa kuwa tasbihi yake ga Ubangijin da ya halittar Asma'u. Nan take fa suka dasa hira. Zulaihat ta tashi ta shiga shashin mamansu. Likita ya ce, "Wow, yau kin zama Princess Asma'u. Asma'u, irin wannan kwalliya dan kawai ki firgita ne in fasa komawa sai an ɗaura aure na tafi da kayata ko?" Ta sa hannu ta rufe fuskanta don kunyarsa da ta kama ta. Wunin wannan rana dai cur a gidan yayi, ko fita bai ba, da ƙyar ya shawo kanta ta haƙura ta bar kuɗin nan a akawun ɗinta. Amma ta nuna masa ita ba kuɗin ne a gabanta ba, shi ne abin da ya fi komai muhimmanci a wajenta. Ya ji daɗin yadda Asma'u take nuna komai, take yarinya mai cikakkiyar tarbiyya, kuma hakan ne yasa ya ƙara jin santa a zuciyarsa. Dole sai da ya kwana a hotel, da safe sake bin jirgi ya koma Lagos. Wannan kenan daga littafin Umarnin Uwa. Har yanzu muke littafin Hajiya Halima Abdullahi Kemashi, Mrs. Sa'id, ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa da tunatarwa, yayin da ne kuma ɗan Hamza na karanto muku shi saboda ilmantarwa da nishaɗantarwa da wa'azantarwa. Nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu daɗi da nishaɗantarwa. A gefe guda kuwa, ana jibi ɗaurin aure, ango da sauran abokanansa tsaf suka shirya saboda wannan biki. Sai dai a ɓangaren ango Dr. Ibrahim Saraki, zuciyarsa cike take da takaici da damuwa da ɓacin rai da rashin ganin Dr. Mas'ud har a wannan lokaci. Sannan kuma duk wayoyinsa ba su shiga. Yana zaune a falo da daddare bayan sun rabu da abokanansa kafin haɗuwar da za a yi gobe a tafi Kano domin ɗauro aurensa da Asma'u. Yana kallon labarun duniya a tashar CNN sai ga ƙarar shigowar text message wayarsa. Yana duba ya ga Dr. Mas'ud ne. Cikin zumuɗi ya buɗe domin ya karanta saƙon ya ga me ta ƙunsa. "Salam ango, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya kai da amarya. Yaya shirye-shirye kuma? Da fatan komai na tafiya daidai lafiya. Na san za ka yi ta nema na ka je ni shiru. To don girman Allah ka yi haƙuri, wani babban aiki na gaggawa ne ya same ni. A halin yanzu haka ina Malaysia. Da fatan za a gama biki lafiya kafin na dawo. Daga Dr. Mas'ud." Babban magana. Aka ce ɗan sanda ya ga gawan soja. Tun alhamdulillah ala kulli halin. Dukan godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba a wannan labari na littafin Umarnin Uwa. Haka zalika kuma tsira da aminci da ta tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan kuma nake cewa a yi mini haƙuri da uzuri. A nan zan dasa aya na huta a littafi na biyar, sai dai mu je ga littafi na ƙarshe, wato littafi na shida. Kada ku damu, tare suke biyar da shidan, kamar yadda ɗaya da biyu suka zo muku tare, to haka uku da huɗun ma, to kamar hakan ɗin biyar da shidan ma tare suke gare ku, sun iso, babu wani rabawa. Ni dai ban yi tsiyar ba, ku dai ku nema. In kun ga ba ku samu a haɗe ba, to daga gare ku ko kuma masu tura muku, amma ba daga ni ɗan Hamza ba.
Tare suka zo gare ku, ku nema ku sha labari. Don haka nake cewa zan huta a nan. Menene yasa Dr. Mas'ud ya yi tafiya? Saboda baya buƙatar haɗuwa da Asma'u. Hakan yasa ya tsayawa a bikin amininsa. To me kuke tunanin zai faru? Auren za a yi shi ko ba za a yi ba? Kada ku manta da irin son da suke wa junansu. Gashi kuma ya tura shi za a yi aure. To ina labarin Na'ima, wani hali take? Ta ɗauki shawarar da ƙawarta Baby ta bata ko kuwa yaya? To in ta ɗauka, ina makoman aurenta? Shi ma Alhaji Ahmadu Daula a wani hali yake? Yana halin lafiya ko kuma me? Wani dalili ne ya riƙe shi da bai zo wajen amaryan shi ba har tsawon sati guda bayan ta tare? To yaya jikin Hajiya Sakina kuma? Za ta tashi ko ba za ta tashi ba? Shin za su haɗu? Zai dawo gida ko ba zai dawo ba? To ni dai ɗan Hamza ban sani ba. To ya haɗuwar shi da mahaifiyarsa Hajiya Kubura kuma yaya makomarta zai kasance? Lallai kam akwai rikici fa da kwamatala a baya. Haka zalika kada fa ku manta, akwai Buhari mai son Zulaihat, yaya zai kasance? Zai yi nasara ya same ta ko ba zai same ta ba? Gare ku masu sauraro, alƙalanci na gare ku, wuƙa da nama gare ku, sai ku yanke amsa. Amma ni dai ba za ku ji a bakina ba, sai dai in ce mu kasance da Anti Halima Abdullahi Kemashi, wato Mrs. Sa'id, don jin yadda za ta kaya a wannan labari na Umarnin Uwa. Sai in ce mu ɗunguma kacokam mu haɗu a cikin littafi na ƙarshen ɗin, wadda tare suke da ɗan uwan shi, sai a nema a sha labari. Haka zalika kuma saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga dukkanin masu sauraron mu a kowane wuri suke. Ku yi haƙuri, ku yi mana uzuri. Sunayenku ba za su taɓa lissafuwa ko kuma su ƙidayu a gare ni ba. Ko da sunan garuruwa ne ba zai lissafu a gare ni ba, bare kuma a ce sunaye zan bi dalla-dalla na irgo. Ai mana haƙuri, abubuwan ne da yawa. Haka zalika kuma muna nan dai muna buƙatar addu'o'inku game da sha'anin rayuwa. Dole ne za mu buƙaci addu'o'inku. Haka zalika kuma magana na gaba dai da zan yi shine akan abin da dai kullum na saba yi: sallah, girki, kula da mai gidanki. Matakin farko, idan fa ba mu manta ba, sallah ita ce abin da za a fara yi wa bawa hisabi a kanta ranar alkiyama, kamar yadda bakin da baya ƙarya ya shaida mana, wato fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah. Idan ta yi kyau ta gyaru, duk sauran ayyuka sun yi kyau. Idan kuwa ta lalace fa, to sauran ayyuka fa ba labarinsu ko bincikensu ba za a yi ba. Haba ‘yar uwa, ɗan uwa, to me zai sa ba za mu nutsu mu gyara ta ba? Don Allah, agaji da za ku yi mana a nan shine a yi ƙoƙarin kula da hakan. Mai gidanki a duk lokacin da yake tare da shi ba ki da sama da shi. Ki ba shi lokacin ki, ki kula da shi. Haka zalika girki, banda wulaƙanci, banda almubazzaranci a kayan abinci na mai gida, ko ba ma na mai gida ba.
Ba zan taɓa jin daɗin haka ba in dai akan wani abin da nake yi daga karatun Nobel zai sa ki bar abubuwa ukun nan. To na tabbata babu wani batun so da ake faɗa. Zan iya ɗaukan duk sanda ake ikirarin ana mana ƙarya ne. Don Allah, ai mana uzuri a kula da waɗannan abubuwa, shine kaɗai abin da zai sa mu ji daɗin hakan, mu yadda da cewar eh, abin da muke yana isar da saƙon da muke fatan isarwa. Ɗan takaitaccen jawabi da zan yi kenan, sai kuma a gaba in na samu isasshen lokaci zan yi duk cikakken bayanin da nake buƙatan yi. Sai a yi haƙuri da ni. Mai yiwuwa wani na ɓata mishi rai, wani na faranta mishi. Allah ya sa mu dace. Wanda na ɓata wa sai ya yi haƙuri, a yafe mini, saboda ɗan adam tara yake. Mu je ga littafi na gaba, littafi kuma na ƙarshe na Umarnin Uwa. Don jin ƙarshen wannan ɗan labari da ya saura da jin yadda za ta kaya. Kawai sai mu haɗu a littafi na ƙarshe ɗin, mu ga me zai faru a cikin Umarnin Uwa. Haka ne. Ku kasance da Taskar Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ɗan Hamza ke cewa sai mun haɗu a ƙarishin labarin. Na bar ku lafiya, ku huta lafiya, ku ji daɗin ku, ku kasance cikin farin ciki da nishaɗi da walwala.